Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jiya ne ranar 3 ga watan nan da muke ciki aka yi baje kolin 'yan kasuwa tsakanin ƙasar Tunisia da Najeriya a reshen jihar Kano. A taron ya gabata a Preston Palace da ke cikin jihar Kano. So na yi tunanin farko lokacin da na ga a 'yan ƙasar nan, a 'yan kasuwar ƙasar nan sun zo sun sauka a Najeriya kafin ranar taron kenan, na gansu da manya-manyan jakunkuna da akwatuna. Na yi tunanin ai baje kolin wannan zai yi armashi, sun kawo irin product nasu a masu yawa ne ko kuma irin manya-manyan kayan da suke producing na ƙasar nan. So sai na ga sabanin haka da na ga bidiyon, akwai wani something menene ne, president da na BUK. So da na ga ya ɗora bidiyon, sai na ga ah, ai abin da suka kawo, samfuran abubuwan da suke producing da suka kawo, irin alawoyi ne da irin buskuna, irin wa'annan kayayyakin, da irin bota irin wannan, da dai wasu abubuwa, ƙananan abubuwa makamantansu kamar irin su lilas a irin wannan tissue ɗin. Sai abin ya bani mamaki, sai na ga ah, su da ya kamata su kawo, duk da dai ƙasar nan ba sa producing wai irin manya-manyan abubuwa kamar Najeriya, no, kamfanonuwan su gaba ɗaya ba su taka kara sun karya ba. So amma duk da haka suna da kamfanonuwan irin kayan sawa haka da irin huluna irin wanda na tallata muku a baya, irin wanda muke siyarwa kamar irin wa'annan kenan. So abin ya bani mamaki, kamata ya su kawo manya-manyan abubuwan da suke a samarwa saboda ƙulla cinikayya. So amma na yi musu uzuri, Larabawa har yanzu, musamman Larabawan Afirka nan, har yanzu ba su gama wayewa da bakake ko kuma ƙasashen bakake ba, shi yasa wani abin da dama zaka ga suna raina mu. So amma tunda Allah Ubangiji ya taimaka, yanzu zamani ne ana ƙulla irin wannan hurɗar, suna dan shiga ƙasashen mu suna gani. So da su a tunanin su irin ƙasashen mu kawai ko irin ƙasashe ne talakawan ƙasashe ko kuma ƙasashen da ba sa samar da komai, so ba su san ba haka ba ne ba. To amma yanzu irin tarurrukan nan da ake haɗawa, suna shiga irin ƙasashen mu suna gani, suna yin mamaki. So a nan a wannan bidiyon za ku ga gashi nan irin alawoyin ne da irin buskunan da suka kawo da wani abu makamantansu. To amma ni na ji daɗi saboda jakadan Algeria, jakadan Tunisia kai, jakadan Tunisia a ƙasar Najeriya ya je ya ziyarci gidan gwamnatin Kano, sun haɗu da Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya ji daɗi. A nan za ku ga gashi har ya yi masa kyauta, ya karrama shi. Sannan kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci cabinet ɗinsa, a kwamishinan zuba hannun jari a ƙasashen waje, da ya zazzaga da shi kasuwannin Kano da duk wani waje na tattalin arzikin Kano, ya nuna masa, sannan ya nuna masa abin da jihar Kano take producing, take samarwa. Sannan kuma ya yi masa alƙawarin jaddada ƙulla a haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Tunisia da jihar Kano kenan, ƙulla wurɗa ta cinikayya da wani abu makamantan haka. A nan za ku ga gashi har sun haɗu, ya karrama shi, ya karrama shi, gashi a nan za ku gani.